Ba ni USB ɗin nan, bari in saka wayan nan caji. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna 9 ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan 12 shekara 2023, a wannan masallaci na ko wannan markazi na al'imamu Ahmad da ke wannan unguwa Sabuwar Kaduna, nan hayin ɗan bushiya, inda mutane suka fi sanin shi da Sabon Gida, nan gidan Alhaji Hadi, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Sharhu Sunna na al'imam Albarbahari. Wannan shine majalisi na 35. Wanda suke da littafi a hannunsu za su duba shafi na wato 107 a nukta ta wato 113, a nan za mu ainihin wato tashi. Malam mai littafi yake cewa wato wal makasibu ma bana laka sihhatuhu fa huwa mutlaqun illa ma zahara fasaduhu, wa in kana fasidan ya'khudhu min al mafasid mamsakata nafsihi ko masikata nafsihi. Akwai wannan nuska din. Wala taqulu atruku al makasib wa akhudhu ma a'tawni. Lam yaf'al hadha as-sahabatu wala al ulama'u ila zamanina hadha. وقال عمر بن عبد العزيز: كسب فيه بعد الدنية خير من الحاجة إلى الناس. Wannan ita ce maganar da malam ya faɗa. To abin da yake nufi cewa wal makasibu yana nufin hanya ta neman abinci. Ma bana laka sihhatuhu, duk abin da ingancinsa i bayyana gare ka, to fa huwa mutlaqun, to mutlaq gabaki ɗaya ainihin wato halal ne. Saboda a hadisi Annabi ya faɗi cewa dama innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Kaga halal a bayyane take, sannan haram ma a bayyane take. Sannan wa bainahuma, tsakaninsu akwai umurun mushtabihatun. Tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura da suke rikitar wadda la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka tunda akwai halal tsantsa, akwai haram tsantsa, akwai abin da yake yana ɗaukar wajahi na halal, akwai abin da yake yana ɗaukar wajahi na haram. To shi yasa manzon Allah sai ya ce faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. To nan gurin abin da yake nufi da wal makasib, hanyar neman abinci, ma bana laka sihhatuhu, duk abin da ingancinsa ya bayyana gare ka cewa halal ne, to halali ne. Ta ka fal halalul bayyin, halal wanda yake a bayyane za a karɓe shi, saboda asali a babin mu'amala ta siye da siyarwa shine halal ne. Wanda ya zo ya ce abu kaza haramun ne, to yana buƙatar sai ya kawo hujja da dalili daga wajen Allah da ke nuna wannan cewa abin haramun ne. Saboda shi babin ibada abubuwa a tsaye suke, ba ka yin wani abu sai ka samu dalili daga Allah ko Annabi da ya ce ka yi. Ita kuma babin mu'amala komai yi kake sai in an samu dalili da ya zo ya ce wannan abin haram ne, kada a yi.
To abin da irga i bayyana cewa haramun ne, to zaka ga haramun din bayyane yake a babin mu'amala. Shi yasa zaka ga Qur'ani sai ya ɗauki wasu ababe da kansu sai ce hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. To yanzu kaga ababin mu'amala, daga cikin ababen da musulunci ya zo ya ce haramun ne akwai caca. Wannan nassi ne na Alƙur'ani cewa caca haram ne, ko kuwa? Saboda akwai garari a ciki. Shi yasa duk da ake caca ba ka rasa gurin raba gurin da rigima da fada. Sannan daga ciki akwai shan giya, wanda asalin kaga komai na sha halal ne. To ita an samu nassi da zai ce kada a sha. To kiyasan akan wannan, duk wani abu da ɗan adam zai sha iya matsa mai hankali, to haramun ne. Da haka wa'annan kaga nassin Ƙur'ani ne izo ice kai tsaye ba za a yi ba. Haka abin da ya shafi sata, kaga haram ne, Ƙur'ani ne zai haramta da hadisai cewa ba za a yi sata ba. Haka ƙwacen dukiyar mutane, haka cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna, kaga duka wa'annan an samu nassoshi a babin mu'amala da suka zo suka ce haramun ne, ba za a yi su ba. Wannan shine abin da yake nufi cewa wal makasibu, hanyar neman abinci, ma ba ni laka sihhatuhu, duk abin da ingancinsa i bayyana gare ka, to fa huwa mutlaqun. Wannan babi ne mutlaq, a sake yake, illa ma zahara fasaduhu, sai abin da bannarsa i bayyana. Da haka illa ma zahara fasaduhu ɗin nan, wannan ƙa'ida ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama isaka cewa tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura waɗanda suke rikitarwa, yayin da ita halal ɗin a bayyane take, haram ɗin a bayyane take. Da haka wannan ƙa'idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanya ta, shine abin da malam yake nufi cewa wal mushtabihu, abin da yake rikitarwa, baka sani ba halal ne shi ko haram ne, saboda dalilai sun ci karo. To wannan kakan tsaya. Shi yasa za ku ka'idar malaman Malikiya, idan abu yana ɗaukar wajahi na halal da wajahi na haram, to a ƙa'ida saboda abin da suke da shi na saddun lizzari'a, kada ya kai mutane ga kafa ta mai taɓanna, to sai su yi tarjihin cewa wannan abin haram ne saboda a gudawa mutane da imaninsu. Shi ne ƙa'idar da Malikiya suke ainihin wato bi a wannan babu. To wannan abin da i bayyana ta wata fuska halal, ta wata fuska haram, to wannan mutum yakan yi tawakkufi har sai ya bayyana gare shi. To wannan shine abin da malam yake magana ta illa ma zahara fasadu, sai abin da batin sa ya bayyana. Wa in kana fasidan, in ku abu ya zamanto wato hanya ta neman abinci, ba wata hanya ta halal, hanya ce ta ɓanna ga baki ɗaya, to shine ya ce ya akhudhu min al-fasadi mamsakata ko masikata nafsi. Dole ba za ka iya rayuwa ba, ya za a yi? Sai dai ka ɗauki ta hanyar haram ɗin ka rayu da ita. Anya ana gane karatun kuwa? Zai yi mana. To zai baka misali a yi za ka je yanzu wannan ababi na lalura daga ciki shine lokacin da mutum yake ji ma kansa tsoron halaka idan bai ci ba, to yanzu ya zai? Kuma in yana so rayuwarsa ta yanzu, ba wata hanya ta halal da zai iya mu'amala da ita sai ta haram. To yanzu zai zauna ne saboda tsabar tsoron Allah ya ci ya yadda ya mutu a haka da ya ta'amuli da haram. To shine malamai suka ce a irin wannan halin fa innahu ya'kulu mimma indahu mimma yubqi alayhi hayatahu. Zaka ci abin da ke gurin ka gurgurdan abin da zai tsayar maka da rayuwa, walau kana mali ghairihi, ko da dukiyar wani ne. To shine daga ciki walau kana hadha malu haraman, ko da dukiyar ta hanyar me haramci, law kana maitatan aw ghayra zalika. Yanzu ka kaddara asali idan zaka ci abinci wanda aka yanka, haram ya kamata ka ci ko halal? Halal. To sai ya zamanto babu abincin da yake yankakke na halal, ka kaddara sai mushi ko aladan da a baya aka ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu walhamul khinziri, sai ya zamanto ba wani abu sai su a matsayin abinci. Shin zaka bari yanzu Ka mutu da yunwa ne ko a hali na lalura, kana iya cin mushen gwargwadon sanda buƙatar ta taso. Eh?
Kana iya cin mushe.
Eh?
Ana iya ci na babi na larura.
Shine ai abin da yake magana cewa wa in kana fasidan, ko da hanyar neman abinci banna ce, ya akhudhu min al-fasadi mamsakata ko masikata nafsi. In ba wata hanya da zaka iya rayuwa a lokacin sai ita, to kana iya riko gwargwadon buƙatar da ya taso ka rayu da shi, don ba za ka zauna ba, baka yi mai ba, baka abin nan ba. Yanzu wannan shine abin da yake ainihin wato nufi. An gane? Saboda haka wannan zai ci saboda lalura, ba saboda asalin abin cewa haka yake halal ba ne. Allah ya sa an fahimta yanzu, malam, ko da saura?
Da ni maganar mushi na gane, malam, amma mutum ya ci dukiyan wani ya san haramun ne, malam, a yanayin nan.
To haka malam mai sharhu sunna ya faɗa: wa in kana fasidan fa ya'khudhu min al-fasadi mamsakata ko masikata nafsi. Sai baka misali, ai kai bayani a baya, kai da cin mushi haram ne, kai da cin alade haram ne, cin jini ne haram ne, haka ne? Amma halin da babu wani abu sai shi.
Akan ci abu.
Kamar misali, kuɗin giya haramun ne, kana jin Ne ya ɗauka ya baka.
Eh? Kuɗin giya? Ko wannan aika ɗauka, tun da ai mun yi magana a ba, in mutum yana da dukiya ta fuska guda biyu, halal ko ta haram, sai ya baka, kai kakan ɗauka cewa ta halal ɗin ya baka, ba ta haram ba, haka ne? To yanzu misali na biyu da ka kawo, mutum ne bai da dukiya sir ta halal sai ta haram, sai ya ɗauka ya baka, kasan ta haram ce, kai kuma a lokacin da in baka karɓa ka amfani da ita ba, za ka iya samun matsala. Kana iya karɓar ta ka amfani da ita ko baka iya? A halin nuna lura kana iya. To wannan in ka koma hatta Fauzan, abin da ya faɗa kenan yayin da ya zo sharhi, sai ya ce hadhihi almas'alatu darura, wannan matsala ce ta lalura. Idan khafa al-insanu ala nafsihi halaka, idan mutum ina jin tsoron halaka a kankin kansa, in lam ya'kul, in bai ci ba, to fa innahu ya'kulu mimma indahu, to zai ci abin da ke gurin sa ne, ma yubqi alaihi hayatahu, abin da rayuwarsa za ta wanzu, walau kana min mali ghairihi, ko da dukiyar wani ne zai ci. Saboda haka abin da yasa na karanto kai tsaye daga maganan Fauzan, kada wani zai ce ai maganan Asadus Sunnah ce. Ka san yanzu nan sai a kama suna a yi ta bayani, sai ka ce wuri Asadus Sunnah ya ce, Asadus Sunnah ya a ba ni na ce ba. Sai ya ce walau kana hadal malu harama, ko da wannan dukiyar kaga in ta wani ce ko ba yadda za ka yi, in ba a ci ba za a mutu, to ana iya amfani ta. Sannan haramun din ya zama to an same ta ta hanyar sana'ar da yake ta haram ne, kaga a hali na me. To ita kuma lalurar nan da ake cewa ad-daruratu tubihul mahzuratu, dole sai an sa kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ana kaddara ta gwargwadon yadda buƙata ta taso ne. Mutum ba zai yi bai ya halatta ma kansa cin haram da sunan wa lalura. Ka samu kanka a halin tafiya a daji, babu abinci sai me? Sai mushi. Ai kaga yakan halatta gare ka ne gwargwadon sanda ka samu kanka a cikin wannan halin. In ka fita daga ciki fa, kaga ba ko kuwa? To kada mutum ya zo ya saki jiki kawai ya ɗauka cewa da wannan shikenan, ya ƙi tashi ya nemi wa abin da ya kamata ya nema, shikenan sai ya zauna ya kwashi kuɗin wannan, ya ce kwashi kuɗin wannan da sunan cewa ai lalura ne. Ka san mutanenmu akwai su da dabara da wayo. Yauwa, akwai sai me sun samu abin nan ko ba haka ake nufi ba. A'a, wanda ya samu kansa cikin lalura da ba makawa dole, mutum ne watakila yana da ƙwalsa, gari ya waye bai karya ba, yana tunanin na rana bai ci na safa ba, dan ya je gurin mai abinci ya sa an zuba mai abinci a kwano, ya samu wata kwana, daga nan ya ajiye kwanon ya ga. To amma kaga mutum ya mayar da shi, ya ce ya mayar da shi sana'a kullum, shi ya ma daina aiki.
Kawai sai dai zai sa a zuba mai abinci ya mamaya kawai ya fice ya bi wata kwana ya gaba. To kaga wannan ai haramun. Ana maganin cewa yayin da lalura ta faɗo, ba kuma wata hanya, duka an buga ba yadda za a yi. To shine Fozan yake kawo misali da igama, sai ya ce li ajalid darurati li alla ya muta, saboda lalura, saboda kada ka yi, kada ka mutu. Sai ya kawo faɗin Allah, inna ma harrama alaikumul maitatu, har zuwa ƙarshe. Kaga Allah ya ce fa man turra ghayra baghi wala adin wala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Ko kuwa? To shi yasa na ce muku maganan cewa haƙi in na mutane ne Allah ba zai yafe ba. To wannan magana ba alal itlaq ba ne. An gane? In ka karɓi kayan mutane kana da ikon ka mayar, sai ka ƙi mayarwa. To tunda kana da iko a lahira sai ka biya su, amma idan babu hali, to wannan maganan to haka ya faɗa. Sai ya ce fa ya akhudhu min al-harami, zaka iya riko yanzu daga cikin haram qadara ma yumsiku alayka hayataka, gurgudan abin da zai riƙe maka rayuwa. Thumma tumsiku anil baqi, to daga nan raguwan kuma sai ka yi, sai ka haƙura, sai ka watsar da shi. Shi yasa zaka ga ai Allah madaukakin sarki wajen maganan haramcin riba da halaccinta cewa i faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wanda yake cin dukiya ta riba sai wa'azi izo masa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya bari, abin da ya riga ya gabata al'amarin sa yana wajen Allah subhanahu wata'ala. Har ya kawo cewa Allah ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turitum wato ilaihi. To wannan shine abin da yake magana. Sai ya ce wala taqulu, sannan kada ka ce atrukul makasiba, kuma zan zauna ba zan yi sana'a ba, wa akhudhu, ni kawai zan karɓi ma a kauni abin da mutane suka bani ne. Haka ya faɗa. To da haka wannan malamai suna magana cewa akwai sashen wasu mutane da za ka ga mutum kawai ya zauna ya ce ya dogara ga Allah, shi ba zai tashi ije i nema abin da zai yi ba, wai zai zauna saboda ibada, saboda neman ilimi ko saboda neman karatu, da wannan zai ce a'a shi babu wani abu da zai yi a rayuwarsa, wannan ya ishe shi. To shine sai yake cewa kada mutum ya zauna yana kirdadan kawai zai rayu da mutane su bashi sadaka da ita zai rayu. A'a, ka nemi hanyar da za ka rayu na arziki, daga nan sai ka dogara gaba. Wannan jimla ta gaba da ya ce wala ta ƙulu, kada ka ce atrukul makasiba, yanzu zan daina neman abin da zan yi, wa akhudhu, kawai zan karɓi ma a tsauni abin da mutane suka bani da shi zan rayu. To shine ce sashen mutane akwai wanda zaka ga da sunan ya san Allah, da sunan tauhidi zai zauna ce ba zai koyi ba, kawai yana jira cewa wai saboda tsabar ibada ya dogara ga Allah, saboda haka yana zaune ko arziki zai zo mai daga sama ne, wallahu alam, shikenan. To shine kaga maganarsa ta baya dan ka fahimci a hali na lalura ne. Shi yasa ya ce to kada mutum ya ce ni bari ma in bar aiki gaba ɗaya kawai in dawo tunda na dogara ga Allah, ai Allah zai sa mutane za su kawo mu da wannan zai sai ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki a munasabar aikin hajji ne za mu ga cewa wasu mutane idan sun tashi suna zuwa su je aikin hajji suna roƙon mutane, da za su tafin Allah sai ya ce musu wata zawwadu, idan kun tashi za ku tafi aikin hajji ku yi guzurin da zai sa kun je ku kame ku daina roƙon mutane. A ciki kuma sai aka tunatar da su, sai aka ce fa inna khaira azzatu, mafi alherin guzuri shine kuma mai taqawa. Kaga kenan a ayat ta hada ababe guda nawa? Biyu. A riƙe duniya kar a yi watsi da ita gwargwadon buƙata, sannan kuma a tuna da lahira shine babban hadafin. Shi yasa Allah ya ce fa inna khairaz zat, mafi alherin guzuri shine guzurin da yake na tsoron Allah ne. To wannan shine abin da yake nufi. Ta wala taqulu atrukul makasiba wa akhudhu ma a'tawni, sai ya ce lam yaf'al hadha as-sahabatu, sabon manzon Allah ba su zauna sun yi wannan ba. Sannan walal ulama'u ila zamanina hada, haka malaman farko bayan sahabbai har zuwa wannan zamanin namu ba su yi haka ba. Da haka mutum ya zauna ya ce wai ba zai yi komai ba, a'a, Dan wanda yake magana, wanda suke da wannan, wanda suka fi wannan a baya shine sufaye. Da haka zaka ga ka gani, saboda haka mutum da ga ya zo yana kafa hujja da hadisi law annakum tatawakkaluna ala Allah, da za ku dogara ga Allah kamar yadda da ya azabta ku kamar yadda ita ma tsantsan ba tana fita ta nema ba. Ai ba zamanta take a keji ba tana jiran Allah ya kawo mata haka. A'a, fita take yi ta nemo, sai Allah subhanahu wata'ala ya yassare masa, ya yassare mata hanyar fita. In ba haka ba ai ba fa'ida a munasabar sallar juma'a. Allah ya ce idan an yi kira ranar juma'a, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum. Sai ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. In an gama sallah kowa ya watse, waftagu, aje a nemo daga falalan Allah subhanahu wata'ala. Allah ba zai faɗa musu haka ba. Shi yasa ai daga cikin abin da kafiran Makka suka kafa hujja da su cewa suka yi mali hadar rasuli, wannan wani irin annabi ne a ce ya akulu ta'ama, annabi yana cin abinci, sannan wa yamshi fil aswaq, yana shiga kuma ya je kasuwa. Saboda asali sun san annabi da ya taso akwai abin da kowa ya san shi da shi na harkar rayuwa yana yi. Laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira. A waya ba a saukar da mala'ika ba su dinga yawon wa'azi tare da annabi. Kai kaji dan adam da ƙarfin hali da janyo bala'i. Wai idan annabi ya faɗa magana sai mala'ika ya ce to ni ne Jibrilu, maganar da ya faɗa muku ya ce shi annabi ne, eh da gaske shi annabi ne. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma a saukan masa da wata taska, aw takunu lahu jannatun, ko ya zama yana da wata makekiyar gona. Taska shine ta arziki, duk abin da yake so na kuɗi ko da ya ga dama ya shiga kawai ya ɗibo. Ko kuma ya zama yana da wata makekiyar gonar da duk abin da ake buƙata na abinci a duniya akwai, da annabi ya tashi ya shiga gonan ya ɗibo. Ayyul ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, wanda zai dinga ci. Allah ya ce wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una, azzalimai suka ce ba kowa kuke bi illa rajulan masura, masura da ma'anan sahir. Sai Allah ya ce unzur ka kalle kaifa darabu lakal amsal, yadda suke ta buga maka misalan banza. Fadallu, sai suka bace, fala yastati'una sabila. Sai Allah ya ce tabarakallazi in sha'a, albarka ya tabbata ga Allah da ya ga dama ja'ala laka khairan min zalika, abin da suka faɗa mafi alherin shi ma sai Allah ya sa maka, ya kawo taska ta arziki ya ajiye maka, ya kawo makeke gona ya ajiye maka, sannan wa ya ja'al laka qusura, ya kawo manya-manyan fadoji na mulki ya ajiye maka. Daga ƙarshe da Allah ya tashi ba su amsa cewa i wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ai kafin kai ba mu taɓa turo wani annabi a doron ƙasa ba, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face annabawan suna cin abinci, sannan wa yamshuna fil aswa, kuma suna zuwa kasuwa. An gane? To mafi karanci malami ya samu lokaci ya shiga kasuwa, ko da mu'amala zai yi ta siye da siyarwa da mutane, kafin ya fito idansa zai iya ganin masa wani abu na mu'amala wacce bata dace ba ta haram, yana iya zuwa ya zo ya karatu a kanta ta yadda da bai shiga kasuwa bai sanin ma me ake ciki. An fahimta yi? Saboda haka mafi karanci annabawan ko shiga za su yi su siyo, idan suka shiga suka siyo kafin su fito, ta yau da gobe za su iya sanin ta fuskar mu'amala tsakaninsu da wa da mutane ce akwai wani abu da ke gudana na daidai da abin da ba daidai ba a ciki. Shi yasa Allah sai ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarraba sashen ku da sashen ku, a tasbirun ko ku ayi haƙuri, wa kana rabbuka basira. To sai ya ce ba a samu ba tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu. Da aka sahabban manzon Allah kowa ya sani a cikin su an samu 'yan kasuwa wanda suna siye da siyarwa. Shi yasa addarbu a Qur'ani za mu ga ya kasu gida biyu. Addarbu da ma'anan fi, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi, wanda yana maganan yada addinin Allah a doron ƙasa. Sannan akwai addarbu fi da ma'anan yawo a doron ƙasa don neman kuɗi. Ko ku wa akharuna yadribuna me fil ardi yaftaguna me, kaga suna neman falalarwa, falalar Allah subhanahu wata'ala. To da 'yan kasuwan da za su tashi su yi gabas da yamma da kudu da arewa don neman kuɗi, addini ya tsayu.
Da malaman da za su karantar da mutane addini ya tsayu, duk tafiyarsu ɗaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kaga a lokacin da wahayin ke sauka, sai aka samu wasu lil fuqara'il muhajirin alladhina usiru fi sabilillah, sun tsare kansu saboda me? Aikin addinin Allah. La yastati'una daraban fil ardi, su ba su da iko su tashi su tafi neman kuɗi a doron ƙasa kamar yadda raguwa suke, saboda akwai wata muhimma da suke sun tare ma addini wani abin da idan da kowa ya tafi neman kuɗi, su ma sun watsi an tafi neman wa? Neman kuɗi, za a samu matsala. Shi yasa saboda kame wasu Allah sai ya ce ya hasabuhumul jahilu aganiya'a, wanda bai san su ba in ya gan su ya ɗauka kuma wadata ne saboda kamun kanda suke da shi. Kuma Allah ya ce la yasaluna nasa ilhafa, ba ma son roƙon mutane saboda kame wasu. So su kuma mutanen mu yanzu abin da suka kasa ganewa kenan, aka su gida biyu, wasu su nemo kuɗi, wasu su tsaya ma addinin Allah dan addinin ya yi ya tsayu. Wadda haka sai ka ga mu ne yanzu akwai masallatan da za ka ga har yanzu fa ana biyan limami 3,000 a wata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin satin nan kai na faɗa ma, akwai wallahi wani limami da ya zo, na rantsi da Allah ya ban tausayi, na san shi ba yaro ba ne, dattijo ne. Wallahi ban taɓa sanin cewa wallahi a caɓa yake yi ba, kuma wallahi yana ba da sallah biyar kuma yana karantar da mutane. Na tambaye na ce nawa ne albashin, ya ce min ko shi 5,000 ne, na'ibinsa 3,000 ne, ko ladan ne 2,000. Wallahi malam, to abin da ya sama na sani, haya potis ya karɓa na mashin. Ya ce min in ya fita aiki, in ya safe su ma ya wasu abubuwa, ko ni kanshi in na gan shi hanya ba zan gane shi ba. To ya yi haya potis ɗin nan, ya biya kuɗin mafi yawancin mashin ɗin nan, saura kusan naira 60,000. Kuma a daidai lokacin matansa biyu, a daidai lokacin kuma mai mashin ɗin ta hura wuta sai an bata kuɗinta ko a sai da mashin ɗin. Da kuma haka suke yi. Wallahi malam shine ya zo ya same ni cewa ga halin da yake ciki. Ya yi sa'a san da ya zo ya same ni ina da kuɗi, na ce gashi ya je ya ba, saboda a shekarunsa wannan yana wa mutane limanci ya karantar da su, wala bai kamata a ci yana wani aiki ba. Amma haka mutane suka, kuma in da zai zo sallah ba a san uzurinsa ba ya ƙara minti 5, wasu sai su hausi ta bala'i. Ba ku ji labarin limamin da malam Daura ya ba da labarinsa ba? Wai an kawo masara kwano 10 ya ce a kai gida. Kawai shugaban kwamitin masallaci ya zo ya aika ya ce ai masara ta masallaci ce. Aka je aka karɓo masara, la'asar ce ya ƙi fitowa, magaraba ce ya ƙi fitowa, asuba ce ya ƙi fitowa. Washe gari kawai zai samu wani yana sai da doya ce ya bashi ya kasa, shi ma kawai zai ɓalli doya ya koma gefe ya ce ya daina limancin. To haka fa mutanenmu suke yi ba. Amma wallahi tallahi daga cikin wanda suke ƙoƙari, shi sa na ce muku wallahi samun ɗaiɗaikun guri irin waɗanda mutane suka kafa na addini, irin wanda shi ɗan uwa Malam Hadi, wallahi ba su da yawa. Kusan duk yau in na zo, gobe ba Asabar ba, wallahi tallahi sai an aiko malam, ina Malam Sale yake, bai nan ko? Wallahi shi yake ba kuɗi duk, ba wai sai a wata ba, a'a, in dai zan shigo sati da Lahadi mai karatu a gurin nan, wallahi sai ya aiko da kuɗi ya ce mu zuba motar mu mai. To kusan ba kuma wallahi tallahi kuɗin da yake aikowa ya ce mu zuba mu mota mai a sati da Lahadi, billahi allazi la ilaha illa wani limamin a wani masallacin sai ka tattare a wata 6 ba a bashi wannan albashin ba. Ka gani? Mu zo nan gurin karatu, ɗalibai su zo daga mabambanta gurare daga duniya, jihohi daban-daban, a zo nan gurin karatu ko kwana 3 ko tun daga ran Juma'a in sun shigo ran Juma'a akwai waɗanda da daddare a nan za su ci abinci, a kawo musu abinci da safe su karya. Mu zo mai karatu tun daga ƙarfe 9 har 9 na dare, a yi abincin rana, A yi na dare, washe gari ranar Lahadi kafin su wuce a sake ma ɗalibai abinci da shayi, kuma da abincin rana da na dare. Ba wanda ake yin abincin nan ba nama, don dai kawai a ciyar da mutane ɗalibai daga location. Kai wani lokaci ma har da gudunmu kuɗin mota yana aikowa ga waɗanda aka san suna da matsala a taimake su. Eh, to kaga haka ake. Kuma wallahi ba ni na tambaya ba, ba ni na ce ba, kawai ya ga ya dace ne yayi wannan ya sake wannan. Eh, to kaga amma a dinga ƙyale mutane kullum sai zargi, sai neman bala'i. Eh.
Ai ba ga mutumin ka ba Ramadan guda aka yi sai nawa 4,000 aka bayar.
Eh. Akwai wanda ya zo ya same ni ya hidima masallaci tun daga farkon Ramadana har ƙarshen shi, 4,000 aka ba shi. Eh, 3,000 ko? Wallahi malam, wallahi to Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kaga daga cikin wa'annan sahabban akwai Abubakar, akwai Zubairu bin al-Awwam, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Usman bin Affan. Wa'annan duka ga su ai suna daga cikin sahabban manzon Allah manya ko, amma ai kowa ya san su sun shahara da kasuwanci. Hikimar da yasa yanzu na sha faɗa nake cewa yanzu irinmu ko muna da abu da za mu yi sai dai mu sa wasu su gudanar da shi. Amma wala yadda mutane suke tsammani akwai abin da ba za mu iya ba addini kariya ba in kai ka ce za ka tsaya kai wannan kuma kai wancan. Saboda haka Allah da ya aiko annabi da manzanci, da Allah yana da ikon ya bashi tarin dukiya ko bai da iko? To amma me yasa hikiman Allah subhanahu wata'ala ta sa aka bashi da annabcin, sai aka tashi wasu mutane masu arziki sai suka kewaye manzan Allah? Saboda duk abin da da'awar take buƙata na kuɗi su su ta yadda shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 90% na waɗanda za su bi shi mabiyan marasa kuɗi ne. To da ya taso da an haɗa abu biyu, ga annabta ga tarin tirin arziki, to abin da zai faru wannan zai sa waɗanda ya kamata su ƙarasu wajen annabi za a hana su, ba za su iya ƙarasuwa ba. Ko ba haka ba ne? Ku duba ku gani yanzu yau daga cikin masu mulkin mu matsalar su mafi yawanci ba waɗanda ke zagaye da su ba ne. Shi yasa Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Saboda haka da kuma mafi yawanci wanda za su zo su zagaye ka lokacin da wani abu yake na duniya, sai ka ga kowa maslaharsa ce take kawo shi, ba maslahar addini ba ko al'umma, sai dai wanda Allah subhanahu wata'ala ya so da rahama. To shi yasa za ku ga wa'annan sahabban tare da sun fi kowa sun kasance suna ciyar da dukiyarsa saboda Allah. Lokacin da za a fita Tabuka, ba lokacin ba ne annabi ya miƙe waye zai ciyar da dukiyarsa saboda Allah? Ba a lokacin ba ne ya zamanto sai na Usman ya ce yayi kaza, har sai da manzon Allah ya ce daga yau duk abin da Usman ya ba zai cutar da shi ba. Kaga suna yi. To shi yasa yake cewa lam yaf'al hadha as-sahabatu walil ulama'u ila zamanina hadha. Ba wanda ya taba zaunawa da sunan wani ya dogara ga Allah, babu wani abu da yake direct ko indirect, a'a, ba a yin wannan. Wata rana Allah ya ji kan Alai Tukur Isa, shugaban ƙungiya, Allah ya kai haske kabarinsa, ya rasu da shi da Alhaji Amadu Cancangi. Mun taɓa zuwa gidan Cancangi mu je mu gaida shi lokacin bai da lafiya. To sai aka ɗauko wata magana cewa wata rana wani malami a Gombe, ɗaya daga cikin manya-manyan malama, ya zo ya halarci taron yayi ɗalibai, sai ga wani ɗan siyasa babba shi ma ya zo. To da aka ba shi makirfon sai ya zo yake faɗa cewa ai malaman Allah sun ƙare irin su Malam Abubakar Gumi. E, malami ne da ba ruwansa da duniya, bai zuwa gidan gwamnati, bai zuwa neman kwangila, bai kaza, bai kaza, bai kaza. Sai da ya gama faɗa, shi kuma malamin da ya karɓi lasifika sai ya ce wala da abin da ka faɗa akan Malam Abubakar Gumi haka ne hadda ma ƙari, amma bari mu faɗa maka sirrin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya tsarewa Malam Abubakar Gumi wannan. Shine akwai wasu mutane masu arziki da Allah ya ƙarfafa da'awarsa da su, daga ciki irin su Ibrahim Kano, irin su shi Cancangin.
Ta yadda kowa ya sani wanda ya rayu a Kaduna irin gudunmawar da Cancangi ya ba da awar malam. Ba haka ba ne? Ya ce to irin wa'annan wanda za su kewaye da awar malamai su ba ta gudunmawa, irin yadda aka ba da awar Malam Abubakar Gumi gudunmawa, shi malaman suka rasa. Shi yasa dole su tafi gidan gwamnati. Yanzu kai ba mana cikin society da wasu za su zo da matsala ma, kana kallon mutum ka san ya cancanta ka taimake shi, tamam baka da kuɗi ya za ka yi? Kaga sai da hali, ko ka ce ma babu, kai ba ka sani ba yanzu motar mu kwanan ta nawa a gurin gyara, ba sai wata fito ba. Motar da muke hawa kwanan nan sabuwa, duk wanda ya gani Allah sanya alheri sai in ci amin. Saboda ko ka ɗaya kawo mutum bayani ka ce ba motar ka bace ta siyarwa ce, zai ce kai malaman nan ba dai sa gode ma Allah ne wallahi. Zai ce kawai ƙarya kake, taƙiya kake kai. Kaga da akwai wannan. To shine sai yake cewa wannan Umar bin Abdul Aziz bin Al-Khattab ya ce kasbun fihi ba'dud daniya, sana'ar da yake ko aikin da yake a cikinsa akwai wani sashe na kaskanci, khairul laka min alhajjati ila an-nas, yafi maka alheri akan ya zamanto kana buƙatar abin da ke hannun mutane. Ina fatar an fahimta. Saboda ka ya zamanto kana wani aiki ko da mutane suna ganin aikin akwai kaskanci a ciki, to yafi maka alheri. Isu mutane ɗabi'arsu, in kana so ka zauna lafiya, haƙura da abin da ke hannunsu. Allah ne kaɗai dama da yake yana da cikakken abin da zai bayar, sai ce a roƙa zai bayar. Shi kuma ɗan adam in ka matsa mai da roƙo ku rigima. Ko ba haka karatun yake ba? Haka karatun yake. Sannan malam ya ci gaba da magana ya ce was salawatul khamsi, huwa salawatul khamsi, salloli guda biyar, ja'izatun ta halatta khalfa man sallaita khalfahu, bayan duk wanda kai sallah a bayansa. Ina fata an fahimta. Da haka duk mutumin da idan yi sallah a kankin kanshi ta inganta, to in wani sallah a bayan shi ya bi shi sallar ta yi. Illa an ya kuna jahamiyan, to sai fa idan yana da aƙida ta jahamiyanci, fa innahu mu'attilun, domin su jahamiya mu'attila ne. Duk wata sifa da Allah ya tabbatar wa da kansa a Qur'ani, to sun kore sifar, ba su yadda da ita ba. To wannan in yana da aƙida ta jahamiya, wa in sallaita khalfahu, in kai sallah a bayansa, fa a'id salataka, to ka sake me? Ka sake sallah. An gane? To amma matsalar sake sallah, idan dama kana sana cewa yana da aƙida ta me? Ta jahamiya, ka bi shi sallah, to ka yi me? Ka sake sallah. Shi yasa zaka ga a Fauzan yi magana yake cewa awwalan idan kana al-imamu huwa sultan, idan limami ya zamanto shine shugaba. Kun san da gwamnoni da shugaban ƙasa su ne malamai kuma su ne shugabannin. Haka gwamna a gari shine babban limami. Daga baya ne aka baka raba shugabanci daban, malanta daban. Fa hada yusalla khalfahu, wannan za a yi sallah a bayansa, kama ya ati dunan nadri ila ba'd mumarasatihi, kamar yadda zai zo ba tare da kallo ba zuwa ga abin da yake da alaka da shi, allati yakunu fiha ma'asiya aw mukhalafa, ko sabo ko mukhalafa. Malam ya karut an addini, matuƙar bai fita daga addini ba. Yace li annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama amara bis salati khalfahum, domin shugabanni duk fasikancin su da lalace su, manzon Allah ya umarnin ai sallah a bayan su, li ajali jam'il kalima, saboda a haɗa kan al'umma, wa adami tafarruqi, saboda ka a rarraba al'umma. Fa mahama kana indahu min adh-dhunubi wal ma'asi, in aka ce wani shine gwamna, duk yadda yake a gurinsa ko shugaban ƙasa akwai zunubi da saɓan Allah, malam yasil ila haddil kufri, matuƙar bai kai zuwa ga haddi na kafirci ba, kafircin i zama bawahan, to fa innahu yusalla khalfahu, to za a yi sallah a bayansa saboda a haɗa kan al'umma. To sai ya kawo ce na biyu, idan limamin ya kasance fasiki ne amma ba shi ba ne shugaba, ba gwamna ba ne shi, ba shugaban ƙasa ba ne ko, sai ya ce to wannan akwai saɓani tsakanin malamai akan zantuttuka guda biyu. Na farko, sashen malamai sun sanya sharaɗin ya zamanto limamin adadi ne. Fala tasihu khalfa alfasiq alladhi ya'ti kabiratan min kaba'ir zunub. Duk wanda za a sa shi limanci yana iya zuwa makaba'ira daga cikin manya-manyan kaba'irori a fili, ba shirka ba.
Suka ce to wannan ba za a yi sallah a bayansa ba, la yusalla khalfahu li'annahu laysa bi'adlin wa la yuttakhadhu imama. Kun ji kauli na farko ko? Wanda yake fasiki ne, yana aikata manya-manyan laifuffuka, to akwai waɗanda suka shar'anta cewa ba za a bi shi sallah ba. Kaga yanzu waɗanda ba za a bi sallah ba suna da yawa ba, ko kuwa?
Irin masu tattaɓa ƙasan nan malam, Masu taɓa
Masu me? Ai cewa yi kaba'ira daga cikin kaba'irori. Yanzu ƙarya me? Kaba'ira ce. Eh, cin amana kaba'ira ce. Da ire-iren waɗannan wanda za ka iya lissafawa, wanda wani kana iya ganin shi a matsayin malami limami, ko cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna, me shi? Kaba'ira ne. To sai wannan daga ciki, yanzu za a bi shi sallah ko ba za a bi shi sallah ba? Shine sai ce to ƙauli na farko wanda suka ce ba za a bi shi sallah ba. Ƙauli na biyu wanda suka ce ma dama annahu muslimun, matuƙar shi musulmi ne, sallarsa ta inganta a kankin kanshi in yayi, to fa innaha tasihhu salatu khalfahu fa yusalla khalfa kulli muslim. Duk mutumin da in yi sallah in yi ta inganta, to duk wanda ya bi shi sallah a bayan shi kuma sallar ta yi mai ta inganta. So da suka ce wannan abin da ya na saban Allah a gefe ce shi ta shafa. Sallah kuma da aka zo mutanen da suka bi shi sallah ba su da alaka da zanubin da ya can shi ta shafa. Saboda haka in yana yin manya-manyan laifuka, in ya shigo masallaci inda shi kaɗai ne in yi sallah, wannan na sa a ce sallar sa bata amsu ba? Kaga ba za a ce ba ko? To tunda ba za a ce sallar sa bata amsu ba, in yi sallah shi kaɗai ta yi, wanda kuma duk ya bi shi sallah a bayan shi sallah ta yi me? Ta yi. Saboda haka maganan cewa a fa inna wa in sallaita khalfahu fa a'is salataka, ba jahami ba ko ba Yahudi da nasara ka ba sallah baka sani ba, daga baya ta bayyana cewa ai kirista ne ko ya zo yi shigarwa buttu, kuka bi shi sallah shekara 10, tunda ai ana samu kaga wani ya zo ya shiga shi musulmi ne. Wanda kwanan nan na faɗi cewa akwai wani Abu Umar ko Abu Hafs As-Suri Al-Mujahid, wannan mutumin Isra'ila ne bai Yahudi, ya zo Misra ya yi karatu ya haddace Ƙur'ani, ya shigo ko da Misra Libya ta shiga rigima, shikenan daga nan sai zo ya kafa jama'a da sunan jihadi, suka ɗauki makami. Sannan tana daga cikin jama'ar da suka fi kowa zubar da jini a Libya. Gashi da katon masallaci, limamin ya gabatar da huɗuba, ya ja ayoyin jihadi, larabci lafiyayye, amma bai hude ne. So ko mutanen gari ba su sani ba ana bin yi sallah. Sai da wata rana ya koma Misra, domin ana daga cikin illar da ya sa ga sun kawar da Sisi, wancan wanda ya rasu, sunan shi kenan ko? Mursi. Mursi. Su mutanen Misra na daga cikin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya musu, wani lokaci duk yadda bai Yahudi zai shiga furtu ya ɓoye, in ya shigo Misra wallahi suna gane shi cewa wannan bai Yahudi ne. Saboda haka ya shigo Misra zai fita, abu ɗaya kawai suka kalla suka gane cewa wannan mutumin bai Yahudi ne. Kuma gashi can a Libya ya shahara da suna Abu Hafs As-Suri Al-Mujahid. To yanzu kaga waɗanda suka ɗauki shekaru suna bin sawa sallah, ba za a ce sallar su ba ta yi ba, sallah ta yi. Amma da zai dawo bayan ya bayyana cewa bai Yahudi ne kuma su gaba da bin shuwa, a sallah ba ta yi ba. Allah ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi. Annabi Ibrahim da ya alƙawarin zai yi wa babansa istighfari, Allah ce alƙawari ne, illa falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Sanda ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa babansa maƙiyin Allah ne, sai ibarranta da baban bashi bashi. Amma sanda bai bayyana gare shi ba cewa ba maƙiyin Allah ba ne, bai mai wannan ɗaukan matakin ba. To wannan shine abin da ake magana. Shine wa in kana imamuka, in limaminka izamanto wato yawmal juma'ati, ranar juma'a, jahamiyan, yana da aqidar jahamiyanci, ho sultanu, shine shugaba, fa salli khalfahu, to kana iya sallah a bayansa. Da haka matsala ce guda biyu, sallah bayan dan bid'a. A fahimci wannan, an gane? Sallah bayan me? To bid'a ta kasu gida biyu, akwai bid'a mukaffira, akwai mufassika. Wanda yake sallah yana dan bid'a, idan bid'ar sa ba mukaffira ba ce, mufassika ce, kana bin shi sallah. Ɗaya kenan. Sannan Idan wato shi ɗan bid'an a matsayinsa na limami, misali a ce na juma'a ko na gari, gwamnati ce ke naɗawa, sai ta yi mai, sai ta naɗa shi, wannan kana iya bin shi sallah, ba shi kake bi ba yanzu, umarnin gwamnati kake bi wanda bai saɓawa ainihin wato musulunci ba. Ta ma idan bid'an mutum ta kai mukaffira, to kaga wannan ba yadda za a yi a bi shi mai. Sannan ana iya samun bid'a asasinta kafirci ne, amma ba duk wanda ke cikin ta yake wa yake kafiri. Wa a'id salataka, sannan ka sake sallaka. Saboda me yasa ya ce idan shugaba ne? Yana magana a baya. Saboda in ka ce ba za ka ba sallah ba, za ka koma gefe kai taka, to zai iya ja maka matsala. To gashi watakila bid'a sama kaffira ce, amma tunda shugaba ne ya ce kowa sai ya bi shi sallah, in baka bi shi ba za ka gane kuranka. To tun da ko yanzu za a yi amfani da ƙarfin makami, to zo bi su sallah. In ka tabbatar bid'a sama kaffira ce, to in ka koma gida sai ka yi sai ka sake sallah. Wa in kana imamuka min as-sultani wa ghairihi, idan shugabanka wato imaminka shugaba ne da waninsa, idan masahibu sunnatin, ma'abucin bin sunnar annabi ne, fa salli khalfahu, kai sallah a bayansa. Wala tu'id salata, ba za ka maimaita sallah ba, ko wala tu'id salataka, ba za ka maimaita sallarka ba. Sannan magana ta gaba yake cewa wal imanu bi anna Ababakar wa Umar, imanin cewa sai na Abubakar da Umar rahmatullahi alaihi ma fi hujrati Aisha, suna ɗakin na Aisha, ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da manzon Allah. Qad dufina hunalika, an binne su a can, ma'ahu, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa idza ataita alqabra, idan ka zo kabari, fa taslimu alaihima wa ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wajibun. To ka zo ka yi sallama ga Abubakar da Umar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne bayan kayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama menene? Sallama. To shi yasa Sheikh Fawzan sai ya ce fa tabayyanat al-hikmatu min dafanihi fi baitihi alaihi salatu wassalam. Min hikimar da yasa da annabi ya rasu aka binne shi a ɗakin shi. Mun sha faɗa cewa yana daga cikin khususiya na annabawa da suka keɓanta da shi abubuwa guda takwas ko tara, wanda duk mutumin da imiƙi ya ce yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to maƙaryaci ne. Abu na farko shine alwahayu. Duk mutumin da imiƙi ya ce an mai wahayi, shi ba annabin Allah ba, to maƙaryaci ne. Kan mu wuce gona da iri mu ce ɗan maƙaryaciya ne, a'a, ta yi ba mamaki mamashi ba ce ƙarya ba, shine maƙaryacin. Abu na biyu shine al'ismatu, kariya da suke samu daga gurin Allah fi tahammuli, wajen ɗaukar saƙon Allah, wata buligi, da isar da shi, wa minal kaba'iri. Babu annabin da Allah yake faɗi ya fara gingime mai laifi. Sannan abu na uku shine tanamu a ayyunuhum wala tanamu qulubuhum. Idan suna bacci amma zuciyarsu ba ta bacci. Haka in annabin Allah ya kwanta yi bacci, sai Allah ya nuna masa abu a cikin bacci, to daidai yake da abin da ya gani a idansa yana farki. Saboda idan ke bacci, zuciyar ba ta mai. A lokacin da mu muke kwanta mai bacci da idan da zuciyar. Abu na huɗu, yukhayyaruna inda al-maut. Duk annabin da zai bar duniya ana ba shi zaɓi kafin ya mutu, ya mutu ko kai ya mutu. In ya ce bai buƙatar mutuwa na, za a ƙyale shi, za a ƙara mai. Sannan abu na biyar, lam yuqbad nabiyyun qattun, ba wani annabi da ake ɗaukar ransa hatta yara maq'adahu min aljanna, har sai ya ga inda zai zauna a aljanna kafin ya bar duniya. Sannan abu na shida, la yuqbaruna illa haisu ya mutu. Ba a yi ma annabi kabari sai inda ya mutu. Da a ce zamanin da akwai annabta ne, sai wani annabi izo nan unguwar sai ya mutu a gidan wani, to a nan inda ya mutu a nan Allah yake so a binne shi, bai so a matsa da shi ko ina. Sannan na bakwai shine la ta'kulul ardu ajsadahum, Allah bai bari ƙasa ta ci jikinsu. Sannan yana daga ciki na takwas kuma ahya'un fi quburihim yusallun, suna dare har sallah suna iya miƙewa su yi a cikin kabarinsu. Na tara shine ba a gadan su, duk abin da suka bar ma al'ummar su sadaka ne. To wannan matsalar Nana Aisha ta faɗa ta ce yana daga cikin ni'imar Allah da yi a kaina cewa manzon Allah ya rasu a ranar kwanana a ɗakina, ya mutu tsakanin ƙirjina da cinyoyina. Wa kana baituhu kharij al-masjid, sai zamanto ɗakin da annabi ya rasu a lokacin ba a cikin masallaci yake ba, a wajen masallaci yake. Li'anna hujaran nabi sallallahu taktanifu al-masjid min jihati ash-sharqi wa min jihati al-junubi, fa baqiya fi baitihi maqburan kharij al-masjid. Sai zamanto ya yanzu a cikin ɗakin sa an masa kabari wajen masallaci. Ila an arada al-Walid bin Abdul Malik tawsi'at al-masjid, har lokacin da Walid bin Abdul Malik ya zo yana so ya faɗaɗa masallaci, fa adkhala al-hujrata fihi. To wannan ɗakin da annabi yake sai ya shigar da shi cikin wa? Tunda ai yanzu in ka kalli masallacin Annabi kaɗai yadda aka faɗaɗa shi, ya fi Madinar da ka sani lokacin da annabi ya rayu a cikin ta girma gaba ɗayanta. An fahimta yi? Wanda duk ya san wannan ya san wannan. So asali ba zuwa aka yi aka yi wa annabi kabari ba a cikin ina? Masallaci. Faɗaɗa masallacin ne izo ya samu wa kabarin manzon Allah. To shine fa'ada kana al-hujrata fihi ala ma hiya alayhi, lam yughayyir fihi shay'an, ba su canza komai ba. Wa inna ma udkhilat bi hujjati at-tawsi'ati lil-masjid an-nabawi, an yi haka ne da hujjar cewa za a faɗaɗa masallaci. Wa illa fa huwa fi baitihi alayhi salatu wassalam, in ba haka ba annaba a ɗakin sa yake, ba a masallaci yake ba. Shi yasa ya ce la yazaru fi baitihi, wato walaysa fil masjid, wa illa huwa la yazaru fi baitihi, la yazalu, manzon Allah bai gushe ba, fi baitihi, yana ɗakin sa, walaysa fil masjid, ba a masallaci ba. Yayin da Abubakar irasu sai aka binne shi tare da manzon Allah khalfa zaharihi, bayan annabi, ikraman lahu, saboda girmama sai na Abubakar, wa mizatan lahu, saboda bambancin da yake da shi da raguwa al'umma, wa li'annahu kana sahibuhu, wato almulazima lahu fi hayatihi, saboda shine abokin annabi. Shi yasa da Allah ya tashi ya ce saniyas naini ko, to dole shine ma nabiyin abin ne wa a kabari, shine na biyu wajen yi wa al'umma sallah bayan annabinta. Fadufina ma'ahu, sai aka binne shi tare da shi. Yayin da Abubakar irasu sai Umar. Na Aisha ta ajiye makanta gurin ne in ta rasu tana so a binne ta ga annabi ga Abubakar gata. Amma lokacin da kafin sai na Umar irasu izo ista'azanaha, ine mu izininta, ya ce da Allah yana so gurin nan ta mai alfarma, saboda ta san yadda yake son sai da na Abubakar yake ƙaunarsa da kuma alaƙarsa da annabi. Ta ce ya ce yana neman izini a binne shi a nan, kuma ta ce ta yadda a binne shi a gurin. Fa'azinat lahu wa atharathu ala nafsiha, sai ta yadda kuma a lokacin ta fifita Umar a kanta, saboda abokin babanta ne kuma ɗalibin annabi Muhammad. Sai aka binne shi bayan sayyidina Abubakar a wannan ɗakin nata. To wayannan su ne dalilin da yasa za mu ga cewa kabarin ya zama guda nawa? Na annabi, na Abubakar, nawa? Na Umar. Wayannan su ne. To da haka sai ya zamanto har inda yake cewa nan in ka zo fa idza ataita alqabra fattaslimu alaihi ma ba'da rasulillahi wajibun. Kaga in ka je kabarin dole kai musu me? Sallama ko? To a nan gurin Fauzan inda da lokaci ya kawo magana cewa ana zuwa ziyara, ya ce wa ziyaratun nabi wa sahibaihi li ajali salami alaihima, ana zuwa ziyarar kabarin manzon Allah da abokansa guda biyu Abubakar da Umar, in an ji a yi musu sallama, wa du'a ilahuma, a yi musu addu'a Abubakar dawa, wal istighfari lahuma, a neman musu gafarin me, la li ajali guluwi wa talabil baraka. Ba ana zuwa ba gurin dan a wuce gona da iri ko dan mutum ya je gurin ya ce ya Rasulullahi gani na zo da bala'in duniya har da na lahira, kai nake so ka yaye min. Ba a yin haka. To wannan ne yanzu kuna gani da kabarin annaba a Najeriya yake, me kake ganin zai faru? Aw talabil qada'il hajati min ar-rasul, ko kuma neman buƙata a wajen manzon Allah, kama yadunnu al-khurafiyuna, kamar yadda yan camfatan fi suke faɗa, alladhina yu'duna rasulullahi, wa'inda suke cutar da manzon Allah. Dan duk lokacin da ka je kai sabanin abin da annabi ya karantar a gurin, Wallahi cutar da manzon Allah ne. Innama huwa salamu faqat. Wa aidan assalamu innama lil qadim min as-safar sawa'un kana min ahli al-madina, har zuwa ƙarshe. Saboda haka wanda suka ce mun ce ba a zuwa ziyarar kabarin manzon Allah, ƙarya suke. Yawwa, malamai har abin da ya shafi adabu na ziyarar kabarin annabi da ziyarar Madina, guraren da aka yadda a ziyarce su, duka sun yi rubutu da falalar ziyarar ma. Shi yasa idan kana zuwa wasu gurare, yanzu kun ga Masjidul Quba yana ciki ko? Masjidul Qiblatain yana ciki, Baqi'a yana ciki, Uhud yana ciki, guraren da ake kai ma ziyara. To in ka je nan inda ba nan ba, akwai inda za su ce maka nan gurin ana zuwa ziyara ne dan tarihi, ba dan ibada ba. Kaga ai mun je Badar ko? Badar da muka je sun faɗa cewa nan gurin ana zuwa dan tarihi ne, ba wai dan me ba. To duk kuma inda ka je inda ba a sunnanta cewa zuwa nan gurin sunna ba ne, kaman Jabalin Nur, kaman Garu Hira'in, duk mun je wa'annan guraren za su ce maka nan gurin. Kuma ran da duk Allah ya kawo dama muka koma, da izinin Allah har ta Buka sai mun je. Tafiya kilomita 1600 sai mun yi ta mun je. Mu mu yi ta a mota mu ga yadda sahabbai suka yi ƙoƙarin nan. Haka za mu yi ta da izinin Allah. Saboda haka ana nuna cewa lokacin, saboda haka wannan magana ba mamaki sati mai zuwa mu ƙara sace cewa maganan ziyarar kabarin annaba ana yi, kuma ba malamin sunnar da ke magana ta a'a, wa inna ma kawai a nan ƙasar ne wasu alfas ɗin da suke yi a lokacin karantarwa don isarwa da mutane saƙo. To daga nan ake samun matsala, har wasu su fahimci cewa kamar ma baka yadda da cewa ana zuwa a kai wa manzon Allah ziyara ba. Duk abin da ka ga malamai suna gujewa, kada a ɗauki ziyarar kabarin manzon Allah ta zamanto ɗaya daga cikin hanyar da za ta kai mutane zuwa ga shirka. Shi yasa ifaɗa ike cewa la taj'alu qabri idan. Annabi fa addu'a yi kafin ya mutu, ya ce Allah kada ka bar kabari na i zama gunkin da mutane za su bauta mai bayan bani. Shi yasa da ittifaqin duk wani kabari a duniya yanzu da za zo ana baka labari a ce maka a gari kaza akwai kabarin Annabi Adamu, a gari kaza akwai na Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da waye, wala malam duk ƙarya ne, hasashe ne kawai, ba tabbas. Mutum ɗaya ne cikin annabawa ake da tabbacin cewa ga kabarin shi wannan tabbas yana nan, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma manzon Allah ya ce Allah kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai bayan bani. To shi yasa ya ɗauki kabarin sai ya danka mawa'incan mutanen. Da kadi kyamara man suka ganka ba su gane ba, za ka ji wani ya ce maka haji haji haram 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 haram, saboda kakka je kai bid'a kai shirka. To shi kuma wani ya sha bid'a a nan ya ƙoshi, ya yi tatil da ita, da ya je irin shirman da ya saba yi a nan, in yana so yi a bar shi a can, in aka hana shi sai dawo ya ta zage-zage, sai ya ce ka gani maki
Akwai wanda na gani a wai da ya je Rauda ya tattako ƙafar shi da ya fito sai zo ya ɗebi ruwan Zamzam ya wanke. Da yawan inda ya tako Ya wanke da ƙafar ya ɗure.
A Rauda. Ka gani? To shi yasa ka ga a Baƙi'a in ba ka samu ɗan gari ba haifaffe wanda ya daɗe, kamar shi Abul Mutas da muka yawo da shi, da yake shi mahaifinsa ya yi aikin makabartar kakansa, to shi ta hanyarsa kana iya sanin a Baƙi'a nan gurin kabarin wane ne, amma ba suna. Yanzu da muka je makabartar da Bin Bas yake da Usaimin, a makabartar da suke kwance, wallahi malam ba yadda za a yi ka gane wannan kabarin Bin Bas ne, wannan kabarin Usaimin ne. Saboda duk abin da zai bayi zuwa ga kai mutane ga shirka, ana ƙoƙarin toshe wannan abu. Kuma ka duba ka gani tsakanin Baƙi'a da Udu, na ka ga sun ajiye bayan rubutu da yaruka mafi muhimmanci a duniya. Haka za a zo a ajiye kuma masu jin yare daban-daban, har masu jin Hausa akwai a gurin. In ka zo kuma har rubutun Hausa ga yadda ake ziyara in an zo ga kaza ga kaza, saboda kai kada a yi shirka. Amma shi wani ina wallahi sai ya yi shirkan nan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A yi haƙuri yau mun ɗan yi laccin tahowa a hanya saboda yanayi. So amma a 30 da nawa muka yau? 35 ko?
Darasi na 35.
Za mu tashi 36, amma ka kaɗa yadda shi. Magana ta ƙarshe da nake so in yi ya shafi wasu abubuwa ne kamar haka. A wancan satin na yi bayani so, amma na fahimci akwai waɗanda ba su abin nan ba. Shine ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kaduna take yi ta Sanata Malam Uba Sani. Na farko, maganar abin da ya shafi zuwan wannan gwamnati biyan 'yan fansho, wanda ana magana cewa an biya kuɗi sama da biliyan 3 da wajen miliyan 100. Kun san na daga cikin ƙalubale a ce mutum ya gama aiki, ya yi ritaya, yana jiran haƙoƙin shi, a ce an danna kayan nan sun ƙi zuwa. Wallahi wannan ba ƙaramin matsala ba ne. To samun gwamnati a ce lokacin da aka danna haƙoƙin mutane ya kasa zuwa, suna iya ƙoƙarin su don biyan haƙoƙin mutane, wannan ba abin ba ne wanda ya kamata, ba ƙaramin abu ba ne da ya kamata a ce cire kuɗi sama da biliyan 3 da wani abu. Abu na biyu, mun ce a shiga intanet, akwai tsarin da aka kawo na maganan koyon sana'o'i ƙanana wanda suke ce masa A Kori Talauci. Za su tallafa wa mutane daga ₦50,000 abin da ya sama, ƙarƙashin tsarin da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kawo. Sannan ko matsalar da ta faru a nan garin, za ku ga cewa gwamnonin da suka zo nan suka yi taro su nawa ne ma? 19. Har suka ɗauki gudunmawa suka bayar ta kusan naira miliyan 200. Ai abubuwa sun shafa faruwa na accident a wasu guraren na kashe mutane ba gaira ba dalili ko, amma ai ba kasafai kake ganin gwamnoni su haɗu ba irin wannan haɗuwar su ce sun ba da gudunmawa ga mutanen da tsautsayi ya faɗa musu. Ba komai ya fa haifar da haka ba sai yadda shi gwamnan jihar Kaduna ya ɗauki abin da muhimmanci, shi yasa suka muhimmanta shi. Sannan hatta sanatocin da suka zo suka ce sun sadaukar da albashinsu su mutum 109 na wata idan ba da gudunmawa, a matsayinsa na tsohon sanata ne, yadda ya ba abin muhimmanci, gwamnatin tarayya ta ba abin muhimmanci, ya sa suka shigo. Sannan ko kwanan nan ko yanzu ana ɗan kawo ruwa ko malabu jefi jefi, ruwan famfo yanzu. Ni dai ranar nan kamar mafarki na ga ruwa yana zuwa, sai na yi mamaki dan hatta idan sai asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu, maganar ruwan famfo kamar riga mun cire tsammani, sai na ga kwanan nan ruwa yana zuwa. To shine sai na fara bincike ya aka yi ruwa yake zuwa. To an ce ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kaduna ne ta yi ta shi Malam Uba Sani wajen rage bashishikan da ita hukumar ruwa ɗin take bi, shi ya sa ma ruwa ya fara leƙuwa a wasu guraren, wanda kowa ya san halin da ake ciki. Rijiyar da ke gidanmu ba ta kafewa a da, amma yanzu tana kafewa, tas take kafewa yanzu. To samun musamman a ce abin da yake ya shafi lamarin ruwa a inda ake ana wahalar ruwa, wallahi ba ƙaramin taimaka ma al'umma ba ne da kuma taimakon rayuwarsu. Da haka Allah ya ba su iko wajen ɗorewa akan abin da suka ɗauko na aikin alkhairi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.